Ina tafe akan ko bisa ga maganganu da babban malami Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya yi a satin da ya gabata na mas'ala ta ita wannan matashiya Murja Ibrahim Kunya. Wanda mas'alolin malam sun ɗaga hankali ko sun ja hankalin al'umma da yawa bisa ga nauyinsu da kuma muhimmancin cewa a faɗi wani abu da zai ƙara haskaka ita wannan ƙadiyya da ta taso bi'iznillahi ta'ala. Alal haƙiƙa muna kallon maganganun malam a matsayin wato wani gibi, wani tasgaro da aka samu ta fuskar kallon al'amuran yadda ya kamata da yadda ya kamata malam ya bada fatawa a kai a matsayinsa da Allah ta'ala ya bashi. Bisa ga kuma kasancewar malam ya saba yana faɗar wata magana muhimmiya duk lokacin da irin mas'aloli irin wannan suka taso, cewa mas'ala idan tana gaban kotu, tana gaban shari'a, to bai halatta wani ya tsoma baki a kai ba. Musamman wannan mas'ala tana da alaƙa da hukuma da kotu ɗin gabaki ɗaya da gwamnati. Yanzu a halin yanzu ma da ake ciki, yau ina kyautata kotu ma ta zauna shari'a a kai. Bai kamata a karon fari ya zamanto malam ya zamanto ya fatawa akan ƙadiyar take gaban kotu ba. A bisa gaɓa ta biyu kuma, ita wannan mas'ala, mas'ala ce take ta fatawa. Ita fatawa a addinin musulunci ana kallon yanayi, zarf zaman da zarful makan da ake kalla wajen ɗora hukunci na shari'a a kai. Wanda ƙa'ida wacce ke wannan ta fatawa dole sai an kalli wannan ɓangare. Sannan kuma akwai buƙatar in za a yi fatawa sai a kalli ko da a ce mas'alar ko hukuncin haka yake, dole a kalli wasu ƙawa'id na ilimi wanda daga cikinsu akwai saddu zari'a. Saddu zara'a ko saddu zari'a da malamai suke faɗa, abin da zai kai ya kawo ko abin da zai je ya zamanto cewa ya haifar da wata matsala wacce ke makamanciyar wannan ko tafi wannan matsala. To sai an kalli wannan kafin ya zamanto cewa an ba da fatawa a kai da abin da ya kama da wannan.
To amma wasu na kallon cewar shi malam ya yi fatawa ne akan musamman yadda ita wannan baiwa Allah tana da mabiya. Wataƙil da za a bata wata dama duk waɗancan mabiyan nata za ta iya dawo da su kan hanyar da ake ganin ta dace misali.
Eh, a ƙa'ida ta shari'ar musulunci ba kallon mabiyanta za a yi ba. Za a kalli wace ita, wani irin gudunmawa ta ba al'umma ta ce gudunmawa. Kamar da kowa ya sani, wanda zargin da hukuma ta yi mata cewa tana da ƙarancin abin da ya kamata na tarbiyyar addinin musulunci da tarbiyya ta al'ada ta malam Bahaushe da aka sani. Da haka wannan dalilin shi ya sa hukuma ta Hisba ya zamanto cewa aka kai ƙorafe-ƙorafe a kansu ma ba ita ba, ta tattaro su ta ja su a jiki ta musu nasiha. Bisa sharaɗin cewa duk wanda ya koma ya ci gaba da abin da aka hana shi kuma za a ɗauki mataki na shari'a a kansa. Wanda shi ne ya jawo abin da ya jawo zamanto cewa ita wannan matashiya aka kama ta. Da haka ina ganin babu dalili da za a ce tana da mabiya. Mabiyanta asali me za ta bayar na ilimi ko na wayewa ta ce ƙunshe da addini, tarbiyya ta addinin musulunci. Sannan in mutum ya zamanto cewa aka ce yana da al'umma, matsawar akwai matsala a tattare da shi, kamata ya zamanto cewa a fara gyara shi tukuna kafin ya ci gaba da mu'amala da jama'a haka. In ya zamanto ya zama cikakken mutum mai tarbiyyar da ya kamata, to sai ya zamanto ya mu'amalanci mutane. Amma ba ma na.
Amma ba ka ganin watakil idan aka tirsasa ta sai ta yi wani abu wanda yake na tirsasawa ne, za a iya ɓata tara abin da ake cewa goma bata gyaru ba misali?
Eh, wato nan ba magana tursasawa ba ce, magana ta cewa a samar da ɗan adam mai ma'ana, ɗan adam ɗin da zai ba wa al'umman nan gudunmawa ta fuskar ilimi da fuskar tarbiyya da fuskar tunani, wanda abu ne wanda yake ba zai ɓuya ba yadda ya zamanto cewa wani yarinya take abubuwa wanda yake ya saba al'adunmu na gari da tarbiyya ta addinin musulunci da al'ummar wannan al'umma ta wannan gari take ciki. To bai kamata ya zamanto cewa ana kallon mutum yana irin wannan abubuwan ba tare da an taka masa burki ba. Aka ce taka burki ba a nufin a ce wato a tsananta ko a muzanta. A'a, asali al'amura daman babu al'ummar da take rayuwa lafiya wacce a ce ba ta tafiya akan doka da tsari. Wannan wato wannan jiha ta mai albarka akwai dokoki da suke da alaƙa da dokokin shari'ar musulunci da yake akwai. Dama amfanin samar da doka shine a samar da doka da tsari, a samar da ɗa'a da biyayya akan dokoki da za su samar da alkhairi. Kamar yadda a maganganun malam naji yana magana cewa ba yawan dokoki bane za su gyara al'umma. Eh, haƙiƙa ba yawan dokoki bane za su gyara al'umma, kuma sannan Ba zai zamanto karanta dokokin kuma shi zai gyara al'umma ba. Me ake buƙata a daidai wannan gabar? Ana buƙatar biyayya ne, sawa'un dokokin kaɗan ne ko kuma masu yawa ne. In ya zamanto al'umma suna bin dokoki, to za a zauna lafiya. Al'umma za ta ci gaba ta fuskar tunaninta da ta fuskar gudanarwarta da ta fuskar mu'amala yau da kullum, za a samu salama da zama lafiya. Amma matsawar cewa zai zamanto cewa za a rayu babu dokoki, kamar da malam maganu suke isharar cewa yawan dokoki haka na in zamanto dokokin, akwai ka'ida ta malamai da suke faɗa cewa wa tuhdasu lin-nasi aqdiya bi qadari ma ahdasu min al-fujur. Shugaba zai iya samar da wasu dokoki domin su saita al'umma, su gyara rayuwar al'umma gwargwadon yadda suka haifar da fajirci da saɓon Allah a bayan ƙasa. Kenan dama ce ta gwamna, dama ce ta hukumar Hizba ta samar da wasu dokoki, kamar yadda na ji ana maganganu cewa za a je waɗansu garuruwa da suke da alaƙa da wannan kafa ta TikTok da irin su, domin a samu izinin su da ƙara samun haske da za a sa wannan dokokin da za su yi maganin matsalolin da suka damu al'umma ta wannan fakar. Da haka muna goyon bayan hukuma, lallai lallai a je a samar da yanayi da za a samar da dokoki za su saita al'umma, su ɗora su akan layi cikin tsari da mutuntaka da addinin su, ba tare da tarbiyya ko addini sun gurɓata ba.
Daga ƙarshe, me saƙonka wanda za ka rufe da shi?
A saƙona ga al'umma shine mutane su fahimci addinin Musulunci da tarbiyyarsa, cewa ba ta za a ce al'umma su zauna lafiya ba tare da sun bi doka da oda ba. Dole al'umma su koma zuwa ga tafarki na addini da al'adarsu, wani abun shi zai haifar musu ɗa mai ido. Ba daidai ba ne i zamanto cewa ana kallon al'amura a haka. Sannan kuma a gaba ta ƙarshe, a bisa nasoshin da malam ya dogara da su, musamman ƙisoshi da suka faru a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kusan zaka iya cewa qiyasu ne ma al-fariq, na cewa ga wa'insu 'yan daba ko ga wani ɗan daba an kama shi da laifi, ya kira shi ya masa nasiha, ya kalli yanayinsa, cewa malam yana so ya auna wannan kisoshi da suka faru da kuma wannan sha'ani na ita wannan matashiya Murja. Abu na farko da za a ce a nan shine a qiyasu ne ma al-fariq. Ita wannan mas'ala ce ta ya mace. Wannan kuma misalan da malam ya kawo misalai ne na 'ya'ya maza. Abu ne sananne, shari'ar Musulunci ta girmama 'ya mace, ta mutunta ta, ta ba ta ƙimarta da babu wani addini ko babu wani tsari da ya ba wa 'ya mace ƙimarta, ta cewa a killace ta, wato a tsare ta, a tsare mata mutuncinta da kamalarta. Ayoyi da yawa da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukunce hukunce na shari'a suna nuni zuwa ga haka. A shiga kenan yaran nan da suke shiga ta fitsara da maganganu wanda suke marasa kyau da shiga ta nuna tsaraici a kafafen yaɗa labarai, ya kamata ya zamanto cewa a faɗakar da su tun kafin abun ya kai mu zuwa ga wani hali da ba mu san inda za mu kai ba. Lallai wannan kiyasin da malam ya kiyasi ne wanda yake bai hau ba. Kuma sannan malam ya ɗauko waɗannan nassoshi ne a matsayin cewa ya gina su ba a mahallinsu ba ƙwarai-ƙwarai da gaske, duba da Sayyidina Umar a cikinsu gabaki ɗaya waɗanda ya zamanto cewa ya yi musu nasiha ɗin, wato dukansu babu wani wanda yake Sayyidina Umar ya ba shi shugabanci, kamar da malam yake cewa a bata SA da ta dinga nusar da mata da za su samu kasuwanci a kafafen yaɗa labarai. Muna ganin wannan ba daidai ba ne. Sayyidina Umar bai ce kai mai sata, kai mai aikata ba daidai ba, ka zo in baka wa gwamna, ko ka zo in baka minista, ko ka zo in baka ba. Mutum ɗayan da a kissar Sayyidina Umar yake cewa ka zo in mai da kai kwamanda, bayan ya ce ya daina ne, ya shiryu. Bisa ijtihadi Sayyidina Umar ya tabbatar da gyaruwarsa da salaharsa, sannan Sayyidina Umar ya zamanto cewa ya bashi wannan dama ya je ya zama kwamanda. Kuma sannan maganganun malam, maganar da malam yayi akan cewa lalatacce guda ɗaya idan ya gyaru ya fi managarta mutum 10. Wasu wannan magana ce ta da ya kamata a kalle ta, malam ya sake duba a kanta. Duba da mu abin da za a ce a nan shine idan malam ya ce idan ta gyaru, to ana maganar sai in ta gyaru ɗin, maganar gyaran ta ake tukuna kafin a zo a ce za a auna ta da mutum 10 ko abin da ya kama da wannan. Mutum ya zamanto cewa ta gyaru ɗin tukuna, sai a zo a yi, wato a zo ya zamanto cewa a zo a yi mata magana wacce ke ta da take da alaƙa da abin da malam ɗin ya faɗa. Don haka a gurguje ina magana, ina jan hankali da hukuma da shi gwamna, Allah ta'ala saka masa da alkhairi, da kuma kwamanda na Hizba da hukumar Hizba gabaki ɗaya, Lallai lallai a ƙara dage dantse wajen a ga an ɗora wannan al'umma ta jihar Kano da ma arewaci baki ɗaya, arewacin Najeriya baki ɗaya, akan saiti da kan tarbiyya ta addini. Domin duk wanda Allah ta'ala ya bashi dama ta jagorantar al'umma, to Allah ta'ala zai tambaye shi akan wannan amana da Allah ta'ala ya ɗora a kansa.